الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم، ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وجعلنا منهم أكثر نفيرا.
وجعلناهم أكثر نفيرا.
وجعلناهم أكثر نفيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالملك والجلال وتوحد بالكبرياء والكمال، أذل من اعتز بغيره غاية الإذلال، وتفضل على المطيعين بلذيذ الإقبال. أحمده سبحانه وأشكره على ما أولى علينا من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المحجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على المبعوث المصطفى والنبي المجتبى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a safiyar wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, wanda yake in ba manta ba 10 da watan Shawwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 30 daidai da wata na huɗu watan Abril Miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Bisa kaddarawar Allah subhanahu wataala da kuma yardarsa da ganin damarsa da baiwarsa da ni'imarsa akan mu, Allah ya ƙara tattara mu a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith, a wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau, a wannan ƙasaitaccen gari namu mai albarka na Tawa. Bisa kaddarawar Allah subhanahu wataala, bayan share kwana 29 muna gabatar da ibada ta wata Ramadan da kuma gabatar da ayyuka na alkhairi irin karatun Alqur'ani da tafsiri. Yau kuma Allah ya nuna muna wucewar wannan wata. Muna fata wa Allah subhanahu wataala duk abin da muka gabatar na ibada, Allah ya sanya karɓaɓɓe ne. Ya Allah, kakka jarrabe mu da yin asara a cikin wannan watan da ya shuɗe na Ramadana. Ya Allah, duk alkhairan da kake rabawa, Allah ka sa an raba da mu. Allah subhanahu wataala, ka gafarta mu da ka gafarta wa mahaifanmu. Cikin ikon Allah subhanahu wataala, tare da taimakonsa da kuma alkhairin da Allah ya sanya wa wannan gari na Tawa, shine Allah ya taimaki wannan gari da uwaye mata da tizawa masu kuma kaifin hankali da tunani da basira da lura da kuma son ci gaban addinin Allah da al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a koda yaushe wa'annan matan suna tunani ya za su yi su kawo gudunmuwa wa da'awar annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ƙarƙashin jagorancin wa'annan matan aka tsara wannan karatu da ake gabatarwa a yanzu a wannan masallacin, wanda yake wa'azi ne na goron sallah, wanda aka ga dacewar ayi karatu akan abun da ya shafi mahimmanci ko kuma gudunmuwar mace gun tarbiyyantar da al'umma baki ɗaya, ba ƴaƴa ba, gudunmuwar da mace take iya bayarwa gun tarbiyyantar da al'umma. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da hararo ma'anoni na gaskiya tatattu da kuma aiki da abin da za mu karantar da kawunan mu. Wa'annan uwayen namu da suka tsara wa'annan karatutuka, muna tawassali da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, Allah ya shige musu gaba a cikin al'amuran su na rayuwa, ya sanya da mu da su gaba ɗaya aljanna ce makomar mu. Jama'a, idan aka ce tarbiyya, to an ɗauko magana mai girman gaske, domin tarbiyya wata kalma ce ta Larabci wadda malam Bahaushe ya ara yana amfani da ita, wadda a Larabci ana cewa at-tarbiyatu, kuma a yarenmu na Hausa muna cewa tarbiyya, wanda wannan kalmar ta tarbiyya ta samo asali ne daga fi'ili rabba yurabbi tarbiyatan ala wazni fa'ala yuf'ilu taf'ilatan, masdaruhu kenan. Wanda ma'anar tarbiyya a yaren Larabci gun Larabawa, to ana nihin kula da abu ko kuma bashi lura ta musamman ta har ya kai zuwa ga lokaci wanda yake na musamman. Da wannan ne Allah subhanahu wataala yayi amfani a Qur'ani ake itlaqin sunan Ar-Rabb ga Allah subhanahu wataala. Da za ku bibiyi Al-Qur'ani mai girma, za ku ga Allah subhanahu wataala yana danganta kansa ko ya kira kansa mai tarbiyantarwa. Alaran ma'ayar farko a Qur'ani, Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ubangiji subhanahu wataala ke cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbatar ma Allah subhanahu wataala wanda yake rabbul alamin, wanda yake renan talikai baki ɗaya. Saboda kula ta musamman Allah yake bai wa dan annabi Adam. Daga lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa, tun daga kasancewar samani zawwa gudan jini, zawwa tsoka, zawwa a sanya masa kasusuwa, duka wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala, domin shine ar-rabb. Jama'a, mun fahimta, wannan aiki ne wanda shi Allah shi kadai yake banta da wannan al'amari. Daga shi Allah shine rabbul alamin kuma rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai wanda ya halicce su kuma yake kula da su, ita sama da ƙasa da abunda suke cikin ta.
Lokacin da annabin Allah Annabi Musa ya dawo daga ƙasar Madina ya zo garin Misra, Allah ya turo sai wa Fir'auna wa'azi. To daga cikin abun da Fir'auna ya ga wa Annabi Musa shine alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fir'auna ya ce wa Annabi Musa yana goranta masa, ya ce alam nurabbika fina walidan, ashe mu ba mu ba ne cikin mulkin mu da kuma iyawar mu da ƙwarewar mu muka rene ka muka kula da kai tun kana ƙarami, domin Annabi Musa ya taso ne a gidan Fir'auna. Shi yasa ya ce alam nurabbika fina, ashe ba mu ba ne muka tarbiyyantar da kai tun kana ƙarami. Alam nurabbika fina walidan, tun kana jinjirin jariri, walabista fina min umrika sinin, kuma ka zauna a cikin mu shekaru masu dimbin yawa. A ƙarshe wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, sannan kuma ka aikata aikan da ka aikata na kashe min dan uwa, kana min butulcewa ni'imar da ni Fir'auna na yi maka. A wannan ayoyin guda biyu za mu fahimci cewa ashe tarbiya a yare na Larabci shine abin da ya shafi kulawa. Amma gun malumai na tarbiyar kanta sun cirato daga wannan ta'arifin, suka ce ana iya cewa at-tarbiyatu hiya tablighu shay'i ila kamalihi shay'an fa shay'a. Suka ce abin da ake ni da tarbiya shine waton isar abu zuwa ga cikarsa akan bin mataki mataki, ka kula da isar da abu ya isa zuwa ya cika wannan abun ya zamanto cikakke a hanyar bin abu etap par etap, mataki zuwa mataki. Da ita tarbiyan ba a baya da ita lokaci lokaci guda, labudda bi bitadarruj fil umur. Wasu kace a'a, at-tarbiyatu ana iya cewa hiya islahul fardi wa tahayyatuhu hatta yablugh darajat al-i'timad ala nafsihi wal istighna an ghayrihi. Suka ce tarbiya shine gyara yaro ko kuma al'umma, bayar da gudunmuwa gun gyaruwar yaro ko kuma gun gyaruwar al'umma da shirya sa dan ya zamanto wani abu fitila a duniya har ya kai daraja matakin da zai iya dogara da kansa, ya wato bai buƙatar komi gun kowa. Wannan shine ma'anar tarbiyya, bayar da kula ta musamman ga yaro ko kuma al'umma da tsara sa ko shirya sa ko tattalin sa har ya kai matsayin da ya wadatu akan kowa, baya son komi gun kowa, sannan kuma ya ishi yawa kansa ababe a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ta'arifin ƙarshe da za mu iya ambatawa, suka ce za a iya cewa duk da ta'arifan suna da kusanci da juna, suka ce at-tarbiyatu hiya bina'u as-saghiri nash'atan salima fil jismi wal fikr. Idan aka ce tarbiya, suka ce shine gina ƙaramin yaro, waton agun tasowar sa lokacin da yake tasowa, ta a tayar da shi tayarwa lafiyayya a jikinsa da kuma tunaninsa. Ashe tarbiyya bata takai ba kadai wajen abun da ya shafi koyawa yaro karatu da sauransu, hatta a seta ma yaro kwakwalwarsa ya zamanto yana da manufa a rayuwa, yana son ya cimma wani abu a nan gaba, to wani babi ne daga cikin majalikin tarbiyya. A wannan wurin malamai suka ce to za a iya cewa ita wannan tarbiyyar wanda zai yin ta, to dole sai ya tsayu da ababe guda biyu. Abu na farin ar-ri'aya, abu na biyu al-inaya. Dole sai ya doki cewa shi matsayinsa matsayi ne mai kula, sannan kuma shi mai lura ne, ya kula kuma ya zami ya lura da abun da aka dora a kansa na ita wannan tarbiyyar. Domin tarbiyya a musulunci wajibi ce, kamar da Allah subhanahu wataala yayi umarni a Qur'ani mai girma a suratul Tahrim. Allah subhanahu wataala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ya ku masu imani maza da mata, wanda kuka yarda cewa Allah shine mahaliccinku, ke rayawa, ke kashewa, ke dagawa, ke kaskantarwa, sannan kuma shi ya cancanta da abota ma, kuka yi imani da littafan Allah subhanahu wataala, kuma kuka sa yaqinin cewa Allah zai tayar da ku a wani wunin da za a yi muku hisabi, a yi muku bincike. Sai Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku injin maluman suka ce fi'ili ne amri, umarni ne Allah yake bayarwa. Shi kuma al'amru fil qur'ani yadullu ala al-wujubi, inji malaman usul. Umarni a cikin qur'ani idan kaji Allah ya ce ku yi abu, to wannan wajibi ne, wajibi ne, dole tilas ne, inji malumai. To Allah ya ce ku anfusakum, ku kiyaye kawunanku, ku kare kanku. Sai ce wa ahlikum, da iyallanku, naran, ku kare kanku da iyallanku daga wata irin wuta. Sai Allah ya kata asiga ta nakira saboda girman al'amarin da girman wutar. Sai Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. A gehen wannan wutar, a samanta akwai wasu irin mala'iku masu kabri, masu tsanani, ba sa saba ma Allah game da abin da Allah ya umarce su da shi, sannan suna aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su ne. Al-Imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala malami ne a tafsirin Qur'ani, da al-Imam Tabari da al-Imam Al-Qurtubi a suka zo ƙarƙashin wannan ayar suka ce ashe wannan ayar tana karantar da mu duk wanda Allah ya baiwa da ko diya, to ya zan wajibi akan sa ya kula da tarbiyyarsa, domin Allah subhanahu wataala zai tambaye sa. Idan ko yayi wasa gun tarbiyyantar da abin da Allah ya arzikta sa da shi na a'a, to zai wayi gari ne gobe kiyama cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Suka kawo hadisi a ƙarƙashin wannan ayar, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Annabin Allah ya ce dukkaninku makiyaya ne, Allah ya ba ku kiyo ne, kuma kowanne daga cikin ku abun tambaya ne game da kiyon da Allah ya basa. Za ce kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne. Kullukum ra'in mubtada ne, mubtada ne. Kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, ba hidda namiji ko mace ba, tsakanin mazan da mata gaba ɗaya Allah ya annabi ta makiyaya ne. Sai ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, kuma dukkaninku Allah zai tambaye ku game da kiyon da Allah ya baku. Sai ce fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba makiyayi ne kuma abun tambaya ne game da shugabancin da aka basa. Idan aka baki shugabancin makaranta, to ke Allah zai tambaye ki ya ke gudanar da wannan jagoranci. Aka baka masallaci, Allah zai tambaye ka. Aka baka office, a shago, duk inda aka jagorantar da kai, to sai Allah ya tambaye ka akai. Sannan kuma sai manzo Allah yake cewa wal abu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Uba a matsayin mai gida a gida, annabin Allah ya ce makiyayi ne game da sha'anin iyalinsa, iyalansa, matansa da ƴaƴansa. Allah zai tambaye sa akan su, sannan kuma shi abin tambaya ne, kiyo aka basa. Sai ce wal ummu ra'iya, a wata ruwaya wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, ruwaya al-Imam Muslim. Mace makiyayiya ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, ita ma abun tambaya ce game da abun da ya shafi kiyon da Allah subhanahu wataala ya bata. Ashe za mu fahimci cewa tsakanin ku maza, tsakanin ku mata da su mazan gaba ɗayan mu makiyaya ne game da abun da Allah subhanahu wataala yake ya ba mu na a'a. A hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala, annabin Allah yake cewa ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyata thumma yakunu ghashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan hadisin akwai ban tsoro, inji al-Imam Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda Imam Muslim ya kasa sahihinsa. Ba wani makiyayi, inji manzon Allah, ba wanda Allah zai baiwa kiyo jagoranci ko na tarbiyyantarwa a gida, namiji ko mace, sannan kuma ya ci amanar wannan jagorancin da Allah ya jagorantar da shi akai. Ma'ana sai mu ce ba wani makiyayi da Allah ya baiwa kiyo sai ya ci amanar wannan kiyan da Allah ya ba sa, yayi ƙasa a guya gun tarbiyyantar da abunda Allah ya ba sa na tarbiyya, to manzala ce face wannan abun zai kasance shamaki gare sa da shiga aljanna, kuma hutar jahannama ce makomarsa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wata rana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, Matar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wata mace ta zo gidanta gun neman sadaka. Aisha tana riƙe da dabino guda uku, sai ta mika mata guda biyu, ta riƙe ɗaya. To wannan matar sai ta tsaga dabinon ta baiwa ƴaƴanta suke tare da ita, kowanne rabin dabino. To kan ajima sai kowanne yaron ya canye wannan dabinon da yake hannunsa. Sai uwar kuma ta wanda za ta kai za ta sa baki dabinon a bakin, daga diyan sun taro mata hannu, sai ta ƙara rabawa ta ba su. To da annabin Allah ya zo gida, sai Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta biyo manzon Allah labarin abin da ya faru. Sai annabin Allah yake cewa ba wanda Allah zai ba diya guda biyu mata ko uku, ya tarbiyyantar da su tarbiyya nagartacciya har su kai munzalin yin aure, ta aurar da su ko ya aurar da su, face wa'annan yaran sun kasance masa samu da shiga wutar jahannama. Idan Allah ya baki aya mata guda uku ko guda biyu, kika kula da su tarbiyya nagartacciya irin yadda Allah subhanahu wataala ya dora miki na tarbiyyantar da su, yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, tarbiyya ingantacciya har suka kai matakin yin aure, kika aurar da su, to annabin Allah yake cewa a gobe alkiyama wa'annan yaran dalilin su Allah zai hana miki shiga wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ashe za mu gano cewa tarbiyantarwa ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk abin da za a cewa idan kai zaka samu aljanna, duk abin da za a yi idan kika ce idan kika yi za a baki aljanna, to wallahi alazim ba ƙaramin al'amari ba ne. Domin annabin Allah yake cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku sani hajar Allah tsada gare ta, kuma hajar Allah ya ce aljanna. Ba ƙarshen wannan ma suka ce akwai buƙatar kula da lura, akwai buƙatar mai tarbiyyantar namiji ko mace ya zamanto mai kula da kuma mai lura ta hanyar abin da zai kula a kansu. Ababe ne guda huɗu zai kula da abin da ya shafi tarbiyyantar da yaro kusan a cikin abu guda huɗu. Abu na farin, maskan, wurin zama. Akwai buƙatar wanda zaka tarbiyyantar ya zamanto yana da wurin zama, akwai wurin da ake zaunarwa kuke zaune da shi. Domin tarbiyya a hanya ba za ta yi ba, tarbiyya a kasuwa ba za ta yi ba, tarbiyya a tasha ba za ta yi ba. Shi yasa za ku ga ko cikin al'umma wanda ya taso a bakin kasuwa ko a cikin kasuwar ko a tasha, zaka ɗabi'unsa sun bambanta da wanda aka tarbiyyantar a gida tare da mahaifiya. Ina fatan mun fahimta. Kuma wannan muna wannan zancen ne saboda kusan kashi 75 na tarbiyya mace ke bayarwa. Kashi 75 na tarbiyyar yaro ana samu ne a gun mahaifiya. Lokacin da annabin Allah yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi fasadun arid. Annabin Allah da ya zance idan mutum ya zo tambayar aure a gidanku, ana dibin addinin sa da mutuncinsa a ba su aure. Bangaren namiji kenan ko? To sai aka ce ai ita kuma ɓangaren mace abin da za a lura akan ta shine ai tambayar a gano wace ce mahaifiyarta. Akwai buƙatuwar duk wanda zai yi aure to ya san wace ce uwar matar da zai aura, domin ita diya wato kofin mahaifiyarta ce a gida, kamar kumbo kamar kayansa, yadda uwar take to haka kuma diyar take da ikon Allah subhanahu wataala. Haka akwai buƙatar lura wajen mazauni, a ina ne kuke zaune, abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wace unguwa ya kamata ku zauna, dan ba kowace unguwa ya kamata mutum ya gina gida ba. Akwai unguwa da bata tantanta ba da kada kake son ka tarbiyantar da danka tarbiyya nagartacce ka zauna irin wannan unguwar. Misali, unguwar da ke da kwai mashaya, dan Allah wannan unguwar ta dace da tarbiyya? Kaga akwai matsala ko? To abu na biyu shine malbas, tufafi. Akwai buƙatar ka sa lura wajen tufafin, kalar tufafin da ɗanka ko ɗanki ko ɗayarki take sanyawa. Wannan so tari muna kuskure, sai muna cewa wai yara ne, wai yara ne, sai mu ba su da tufafin da sun ci karo da shari'ar addini, sai zaman to idan suka girma tufafin addini za su yi wuyar sawa gunsu. Ashe tun tana karama zaki lura da ita akan cewa ga irin tufafin da ya kamata a ga mace mai kamala da mutunci ta sanya. Abu na gaba, sannan kuma abinci, ya kasance wani irin abinci ake ciyar da yaro. Da farin dole ne zamanto abincin da za a ci da shi zamanto abincin halal, wanda wannan ɓangare ne na uba.
Shi in zai nemo, ya nemo halali, domin matsalar idan zai kawo haramun, to hadisi ya riga ya gabata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk tsokar da duk jikin da yayi maski da kuɗin haramun da abincin haramun, annabin Allah ce fannaru aula bihi, wata tafi cancanta da shi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Da haka akwai buƙatar abinci, sannan kuma akwai abincin da yana taimakawa wajen tarbiyyantar da yaro da kuma sama yaro kaifin tunani da ƙwaƙwalwa da makamancin wannan. Sai kuma abu na huɗu shine kula da maganin yaro idan baya da lafiya, wanda wannan ɓangaren guda huɗu ba su muhimmanci ne. Na farin wurin zama, tufafin sanyawa, sannan kuma abincinsa, sannan kuma maganinsa. Daga lokacin da ya zamanto danki ko diyarki take ɗauka ma kanta ɗaya daga cikin wayannan ababen guda huɗu, to ba shakka ta ɗauko hanyar ko kuma kin dora ta akan hanyar rushe tarbiyyar ta. Allah ya kare mu. Akan abun da za a lura akan sa, suka ce su ma abubuwa ne guda huɗu. Na farin al-ihtimam, damuwa, shi da mutun ya dinga mulahaza, ka dinga remarkin yaranka, yarki dinga sanya idanu akan ta, kina ganin ɗabi'unta ta canza. So da yawa wani lokaci uwaye kuna sakaci, sai ki zauna da yariya baki anket ɗinta, baki sa ido akan ta. Da ko iya ana buƙatar ka dinga sanya masa idanu, ka dinga lura da ita, ya ɗabi'unta take, ya ɗabi'unsa suke, ta da ɗabi'u masu kyawu ko bai da. To idan bai da damun ɗabi'u kashi biyu ne, akwai wanda ake aihuwar mutum da su, kuma akwai wanda ake sanya wa mutum su. To idan bai da sai ki sanya masa, idan ba ta da sai ki sanya mata wa'annan ɗabi'un nagartattu. Abani annabi mutaba'a, almutaba'atu, wanda ana nihin dawamul muraqaba, shi da ki dinga sanya ido akan ta kware da gaske, suwaye abokananta, ya take a makaranta, ya take mu'amala da malamai a makaranta, ya take mu'amala da abokanan zamanki, ya take mu'amala da makotanki, ya mu'amala da mahaifinta, ya mu'amala da kannanta. Idan kiga akwai matsala a wannan ɓangaren, kuma sai ki siyata tun kafin gabanin ta zamanto ta girma. Idan ta tashi akan wannan, to sauya ta yana da wuya kware da gaske. Abu na huɗu, na uku shine at-tawjih. Ki dinga lurar da ita, kina dora ta akan tafarki. Idan kinga tayi wani abu wanda baya ya ci karo da musulunci, to nan take sai ki doka mata mataki, kuma cikin ruwan sanyi, karki nuna ranki ya bace. So da yawa wani lokaci da kika nuna ranki ya ɓaci akan abun da tayi ba daidai ba, to ba a gyara banna da banna. Sai ki saka mata fuska cikin murmushi da dariya, sai ki mata nasiha ta gano cewa abun kuskure ne. Haka Allah ya ce ko ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In zaka yi nasiha, to ka san wace strategy, wace method zaka bi, ko da danki ne ko diyarki, to ki sai da zaki ki mata nasiha din ta gano inda aka sanyawa gaba. Tana wasu abubuwan da ba su kamata ba, sai ki zama da ita ki dinga mata nasiha. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na ƙarshe shine aljaza. Idan tayi abun kirki, to ana buƙatar ki kaddara, ki mata addu'a. Kin zo kin tarar da ita, kin je wajen biki kin dawo, kin tarar ta share gida, ta goge karo, ta dafa abinci, sai ki mata addu'a: Allah subhanahu wataala ya saka miki da alkhairi, irin kike dawainiya da kike kula da ni, ke ma Allah ya baki mai kula da ke, Allah ya baki miji nagari wanda zai ciyar da ke zabi da kaji, a dinga omelette, ana shan farfesun hanji, a dinga morewa da kyawu. Saki mata addu'a nagartacciya, wannan zai sa ta ji daɗi kore da gaske, kuma Allah zai karɓi addu'ar. Ina fatar kun fahimta. Amma ki zo ki hauta da fada, ai ba ai kaza ba, ki gyara kaza ba, tayi abin da ta iya yi, to sai kina mata kuma sai ta ƙara nan gaba, ki mata addu'a. Wannan zai sanya ta ɗauki azamar cewa za ta ƙara akan abin da take yi sama da yadda take yi a gidan. Ina fatar mun fahimta. Idan kuma ta yi abin da bai kamata ba, wanda ya cancanci a yi mashi ukuba, ya mutum hukunci a kansa, to sai a ladabtar da ita akai. Sai a nuna mata cewa abu kaza ta hanyar ladabtarwa cewa bai da kyawo kuma sako ne. In ta hanyar akwai ta ana ladabtarwa ta hanyar ayi mutum nasiha, ta hanyar a doka mutum wani mataki mai ƙarfi, shine a ce to daga nan har zawwa gobe ba za ki fita ko ina ba. Sannan sai a ɗauki wani mataki mai girman gaske, kuma abu kaza da nace zan saya miki nama fasa saboda kin yi kaza. Wannan zai sa ta ji cewa ashe tayi ba daidai ba ko, to kuma sai ta gyara a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai kuma Gudunmuwa da aka samu mata sun bayar a tarihi na duniya. Idan muka doka mace, tarihi gudunmuwar ta, tasirin ta gun tarbiyyantarwa, jama'a, bai takaita ba kadai akan ƴaƴanta. Akwai lokacin da mace idan ta zamanto mace nagartacciya, wallahi mijinta sai ya kuma kamar ɗanta a rayuwa, sai zamanto ba duk abin da za ya yi sai ya dawo abunta an yi shawara, kuma yake kaddara ta a rayuwa. To an samu mata da suka taka rawar a zo a gani a duniya, wanda ya kamata a ce mun san wa'annan matan, kuma dan su zama mana kuduwa, abun koyi a rayuwarmu. Dan ana son kullum a rayuwa in zaka yi koyi, to ka san da wa kake koyi da shi. To in zaka yi koyi kuma kai koyi da magabata, musamman ma wanda Allah ya ba da labarin su a Qur'ani, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su a cikin hadisai ingantattu. Daga cikin wayannan matan da ya kamata a ce mun yi koyi da su, akwai mahaifiyar Annabi Isa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, wanda Allah ya kira ta da as-siddiqa Maryam kenan ko, diyar Imran. Maryam mace ce mai kawar maza, ta taka rawar azo a gani a duniya baki ɗaya, wanda a cikin Alqur'ani mai girma kaf ita ce mace tilo ɗaya da Allah ya kira sunanta a cikin Alqur'ani da sunanta. Kaf Qur'ani baki ɗaya ba wata mace da Allah ya kira sunanta karara sai ita uwar Annabi Isa ko. Allah ce wa Maryamu ibnatu
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah ya ce wa Maryamu ibnata Imran allati ahsanat farjaha, da Maryam mahaifiyar Imran wadda ta kiyaye farjinta, ma'ana ba a same ta ba da yin badakala ta yin zina, ta tsare mutuncin kanta. Wadda ita Maryam fa ta so wata ba wani aiki da take yi sai hidima da masallaci. Ba aikin da take yi a rayuwa sai hidima wa addinin Allah, tana raye masallaci ne. Idan kaga ta fito daga cikin masallacin, to wata buƙata ce kuma tana cikin jini, sai ta baro masallaci saboda ba a zama a cikin wannan lokacin. Har abin da ya faru ita lokacin ta fita bakin daji biyan buƙata, sai Allah ya turo mata mala'ika a siffar ɗa namiji. Tana ganin ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace ina neman tsarin mai rahama ya kare ni daga sharrinka in kai har mai jin tsoron Allah ne. Tace ai ni ba mutum ba ne, inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayy wa linaj'aluhu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Haka akai. Tana ganin namiji cikin ta karkarwa yake yi. Iya ce wanda mahaifinta ta tarbiyyantar da ita tarbiyya nagartacciya. Da ta ga namiji sai ta shiga tsoro, tana kan kai, tana makarkata. Tace Allah ya tsare ni daga kai in ka har mai jin tsoron Allah ne. Yace wata ni dan sako ne daga wajen ubangijinki, na zo ne dan mu baki kyautar dan da, dan mu baki da. Tace da ta ya za a yi in samu dan da, ni daban da miji kuma taba yin zina ba wani da da ya taba kusanta ta, da namiji ya taba kusanta ta, kuma a ce in samu dan da. Yace wannan al'amari ne wajen Allah wanda yafi komi sauƙi, sannan kuma Allah ya rage ya hukunta al'amarin. Malam, da dokar cikin Maryam da haifata duka ba a yi minti 30 ba. Gaba ɗaya tana tsaye ne kawai mala'ika ya fura iska a cikin fa nafakhana fiha min ruhina, inji Allah. Muka aka yi mata busa daga ruhin Ubangiji subhanahu wataala. Mala'ika yi mata busa a hinjabinta. Nan take sai ga ta cikin wata 9. Nan take ga cikin wata 9. Tana cikin wannan fama, tana kallon ka ga ciki. To kuma ta sai da al'umma take. A ce yanzu ga ta tana zama cikin masallaci kuma ta yi ciki. Ka san al'umma idan ka zamanto an ganka ustazu ustazu ko malam malama, to in kai dan abu ko yanzu in malama ta yi wani dan abu wanda kowa na yi irin dan kuskure, to malam Jabir sai ai wata garin ga ana yaya ta, ai malama wanda ta kai wani malamin nan zai biyo gidanki dan ya ganki, amma duk wanda zai ba za a damu da shi ba ko. Amma ita kan malama wai an ɗauki malama kamar ita ma annabi ya ce, ai tana sabo ko mutunci tana kuskure, kowa yana yin kuskure, Allah ya gafarta muna. To sai take fatar ina ma mutuwa ta zo mata.
Kafin dai ta haihi abin da ke cikin cikin ta, ko za ta haihi shi dai ta mutu sannan yaron ya zo. A ƙarshen dai kawai ga naƙuda ta zo, da ɗauka ciki sai naƙuda. Ba ta tahi wajen awo ba, babu wani eko da aka yi balantana a yi jere cankin kuɗi. Duk ba ta yi ba. Kawai nan take naƙuda ta zo mata. Fa aja'a al-mahadu ila jiz'in nakhla, haka Allah ya faɗa. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, fanadaha min tahtiha. Nan take sai ta haihi yaron, kuma sai yaron ya fara magana. Kaga Maryam ta taka rawar saboda kare mutuncin kanta, sai Allah ya kire ta cikin Alqur'ani. Kare mutuncin kanta da tayi, sai Allah ya kira ta a Alqur'ani, to ummuhu siddiqa. To mace ta bi 'yan uwa ita ce watan Mashita, Mashitatu bint Fir'aun. An yi wata mace a zamanin Fir'aun da ake kira Mashita. Wannan matar mai imani ce, ta yi imani da Allah subhanahu wataala. Tana da yara guda uku. Tana da yara guda uku. A ruwayar al-Imam Ahmad, tana da diya guda uku. Ta zo tana wa diyar Fir'auna kitso, tana kitso sai asagun da ake gyaran gashin sai ya fado. Sai ita matar ce da sunan Ubangiji ta ce bismillah, sai ta ɗauko wannan asagun. Sai ta da fara take tambaye ta, yanzu kina nihin babana cewa da Fir'auna mahaifina? Tace a'a, Ubangiji na ubangijin babanki ne gaba ɗaya, da ni da babanki dukkan mu bayin na wannan Ubangiji, wannan Allah. To ita wannan yariyar da Fir'aun ta ɗauka cewa ubanta shine Allah. To sai ta ga wa babanta cewa Mashita fa tayi imani da wani Allah wanda ba kai ba. Sai aka kirayo Mashita, aka ce Mashita, ya zancan Ubangiji? Tace kware da gaske akwai wani Allah wanda shine ya halci sama da ƙasa, kuma Ubangiji na ne Ubangijinka. Sai Fir'auna ya ce mata to ta bar wannan addini ta dawo ta bauta mata. Ce ina, wallahi matuƙar tana numfashi a duniya ba wanda za ta bauta ma sai Allah subhanahu wataala, li'annahu huwal mustahiq lil ibada. To sai Fir'auna ya ce ko idan ba za ki kafirta da wannan Allah ba ki imani da mu, to za mu ɗauki mataki akan ki. Wani mataki ne Fir'auna zai ɗauka akan ta? Malam Jabir, sai sa aka kawo kasko na suya, aka zuba mai akai, aka kunna wuta. Sai ga man yayi zafi, kusa da mai yake dan yayi zafi ko mai yayi zafi. Rana ce ko ki kafirce wa Allah ko kuma mu kona ki a cikin wannan man. Tace wallahi ta yarda ta mutu akan abin Allah subhanahu wa ta'ala bisa da tabi wani wanda ba shi ba. Tace amma ina neman wata alfarma, idan na mutu, idan ka soya mu da ni da ayana, ina buƙatar ka tattara kashin mu a huri guda. Yace wannan alkawali ne a wajen mu, mun yi miki wannan alkawali. Nan take a gabanta yasa aka jayo ɗanta, tana gani aka sanya shi cikin wannan kaskon yana suya sai da ya ƙone kurmus. Bai sanya ta bar addinin Allah ba. Aka kamo na biyun aka soya sa. Na ukun yawo jariri ne, in ta kama ta gansa za a kama sai ta fashe da kuka kamar za ta bi. Sai yaron ya ce mata mamma, fada a cikin wannan shine mafi sauƙi kuke wajen Allah subhanahu wataala. Dan Abbas ya ce wayannan su ne jarirai guda uku suka yi magana, suna jarirai a duniya, yana cikin su wannan yaron. Aka soya ta, aka soya su. Lokacin da annabin Allah ya aka Isra'i da Mi'raj da shi, ya ce da ya je sama, da ya shiga aljanna, sai ya ji wani kanshi yana tashi cikin aljanna. Sai annabi ya tambaye mala'ika Jibril, wannan kanshin menene? Sai aka ce masa ai wannan kanshin Mashita ce wanda Fir'auna ya soya. Jama'a mun fahimta, kun ga ta taka rawar a zo a gani a wannan rayuwa. Mace ta uku da za mu ba da labari tace matar shi Fir'aunan karan kansa, matar Fir'auna Asiya, wanda Allah ya kira ta a cikin Alqur'ani ko Allah ce wadaraballahu mathalan lil ladina amanu imra'at fir'auna.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون، آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allah ya ce wadaraballahu mathalan lil ladina amanu, Ubangiji ya buga misali da waɗanda suka yi imani, matan da suka taka rawar a zo a gani a duniya. Sai ya ce imra'ata fir'aun, matar fir'auna.
Mace ce wadda ta yi imani da Allah subhanahu wataala, har addu'a ta yi lokacin da Fir'auna ya gano ta yi imani da Allah subhanahu wataala, sai Fir'auna ya sa kututture guda huɗu, aka kama ta aka daure ta a wannan kututturan, aka yi mata kashi, aka yi mata azaba. Ta roki Allah ta ce, ya Allah, ka gina min gida a cikin aljanna. Allah ya ce mun gina miki gidan. Ta taka rawar a zo a gani, shi yasa Allah ya mata wannan. Mace ta huɗu ɗan uwa ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Matarsa ta fari, ita ce matar Annabi ta fari, uwar gidan manzon Allah kenan ko? Kasan ana mata wani take, Malam Jabir, uwar gida sarautar mata, uwar gida ƙaunar mai gida, dan turmin tsakar gida, shalugudan mahasada. Allah ya kara mata yarda. Khadija ai ta taka rawar azo a gani a duniya baki ɗaya. Wannan matar ta cancanci wannan yabo domin ta taimaki manzon Allah lokacin da yake da buƙatar taimako. Kuma ku ji da kyau, a duk duniya baki ɗaya kaf, duk duniya baki ɗaya, ita ce mutun na farin da ya fara musulunta, ita ce mutun na farin da ya fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta taimaka wa manzon Allah da dukiyarta, ta taimaka wa manzon Allah da dubararta, ta taimaka wa manzon Allah duk wani abu da ta mallaka a rayuwa. Kuma duka ɗiyan annabin Allah ta ce mahaifiyarsu banda Ibrahim. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda aka ce idan yaba kyauta, yaba kyauta tukuci ko, saboda Khadija ta kyautata wa manzon Allah a gida. Malam Jabir, idan annabi ya ga abokanan Khadija tashi yake tsaye ya gaida su. Abokanan ba ita ba, abokananta in ya gani sai ya miƙe tsaye ya gaida su. Annabin Allah sai ya sa a kamo rago ko tunkiya ko bunsuru, sai ya sa a yanka, sai ya tura ma kawayen Khadija, kina tunawa da ita. Wata rana, kun san mata da kishi, ba a dan raba su da ki bai da kai mace in ta haddace Bukhari har Muslim har Musnad Imam Ahmad ko ba ka hana ta da kishi. Wannan abu ne wanda Allah ya ɗabi'antar da su da wannan ɗabi'ar. Sai dai ana fatar kake zamanto mace mai dogon kishi, domin duk wanda ta cika kishi da yawa ko, to kamar ta saye kilan sakin ta ne, Allah ya kare mu. To Aisha ta ce wa manzon Allah, mata da ta riga ta rasu, tsohuwar da ta ji ba ta sha ruwa ta tahi, kuma ka zo kullun kana tunanin ta. Ai yanzu Allah ya canza maka, ya baka, ga mu sabin jini ɗan yara. Annabin Allah ce, wallahi ma baddali Allahu khairan minha, har yanzu Allah bai canza min ba wanda ta fita alkhairi. To lokacin da manzon Allah ya ga mala'ika karan farin, ya firgita, ya tsorata, yana garu Hira. Annabin Allah ya tsorata, ya kamo hanya zawwa gida. Da ya zo gida sai ya tarar da Khadija tana zaune, sai ce ta rufe sa, ta lulluɓe sa. Bata tambaye sa ba me ya faru, ni ne ba ta maka san akwai irin matan da ke aran ba. Sai mijinta ya shigo ran shi bace, bata ma san ko ran shi a bace ba, tsabar sakarci kawai ran shi a bace, bata san ma me ba. Wai to ni na bata mai da can aka bato mai da kuma ya zaka ya hauni da musiba. Ƴar uwa, sanin zaki ya zaki lallashe sa, ki dan zai ya fa masa shi ne amfani ki zama cikin gida ba. In ransa ya bato a waje, in ya shigo gida yake dan kwantar masa da hankali. Amma tsakani da Allah, in har mijinki zai shigo da bacin rai, ki kasa lallashin sa, ki kwantar masa da hankali, to bai da bambanci da wanda yake gutuzuru bai da mata. Allah ya sauke. Bai da bambanci gaskiya, bai da bambanci. Allah ya kare mu. To da ya shigo ya ce zammiluni zammiluni, riheni riheni, sai ta rufe sa. Hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim. Sai ta rufe, ta rihe Annabi sallallahu alaihi wasallam bargo. Lokacin da Annabi ya falka, tsoron ya tafi a kansa, sai ya tambaye, yake tambayar ta, mali, me ya faru da ni? Ya bata labarin abin da ni yake so faruwa da ni, ya bata labarin irin abin da ya gano a cikin wannan kogon. Sai yake cewa, yake ce mata kad khashitu ala nafsi, ya ce wallahi na fara jin tsoro a rayuwata, na fara jin tsoro wa kaina. Sai take cewa manzo Allah, abshir, albishirinka mai gidana, shalele na, hasken rayuwata, birnin zuciyata, fa wallahi la yukhziyaka Allahu abada, ina rantsuwa da Allah har abada Allah ba zai walakantar da kai ba. Tace innaka latasilur rahim, kwantar da hankalinka angona, kai mutun ne mai yawan sada zumunta, wa tusaddiqul hadith, kuma kana gaskiya a cikin zancenka, wa tahmilul kalla, Kalla, sannan kuma duk wani da ya zo da yauninsa da wata buƙata kana taimaka masa. Wa taqri dhaifa, sannan kuma kana sabke baki. Wa tu'inu ala nawaibil haqq, kuma kana taimakawa dan gaskiya ta tsayu. Duk mai wannan dabi'un guda biyar, Allah ba zai walakantar da shi ba a rayuwa. Wannan ya sanya manzon Allah sai ya samu jara'a, ƙarfin hali da shaja'a, ya tabbatu a matsayinsa na annabin Allah. Kuma tace ba shi ba, akwai wani dan uwana da na sani wanda yake ya san at-taura, bari mu je wajensa mu tambaye sa me yake faruwa. Suka zo wajen Warqatu bin Nawfal, ta gaya masa, ya ga annabi, ya ga masa abin da ke faruwa da mijinta, cewa mijina ya shiga cikin wani hali, dan uwana ka kawo mana agaji. Ya ba sa labarin abin da yake ce, innahu namusul ladhi nazala ala Musa, ya ce wannan shine manzon da yake sauka gun annabin Allah, annabi Musa. Sannan kuma ya ba sa shawarwari, kuma ya nuna cewa shine annabin ƙarshen zamani. Kaga ita ma ta taka rawar azo a gani ko Allah ya ƙara mata yarda. To an samu mata kuma bancin wa'annan da sun kawo gudunmuwa ƙwarai a duniya. A gurguje, akwai zamanin Banu Umayya da aka yi, an yi wani Abu Abdurrahman, wani bawon Allah da ya fita wajen jihadi a ƙasar Kharsan ko Khirasan, ya tafi wajen yaƙi. To da ya tafi wajen yaƙin sai aka yi tsammanin ya mutu tsawon shekara 27. Shekara 27 yana can bai dawo ba. Ko da ya fita wajen yaƙin ya bar matarsa da juna biyu, tana da ciki. Da ya dawo malam, da ya dawo a garin, ku ji da kyau, matar ta haife yaron, sai ta sanya masa suna Rabi'a, sannan kuma tarbiyantar da shi, ta karantar da shi, yaron ya zamanto hafizi. Lokacin da ya zo da dare ne sai kwana a masallaci. Da ya tashi sallar subahin sai ya ji liman yana karatu, ashe bai san dan shi ba ne. Ya aure mace nagartacciya, ta tarbiyantar masa da yaro. Yana tambaya sai aka ce masa ai dan wane ne da ya shekara 20 da kaza yake ba sa. Kai waye? Sai ni babana ya tafi wajen yaki shekara 20 da suka gabata, kuma ya mutu a wajen yaki, sunansa wane. Mahaifiyata ko da baban ya tafi da juna biyu ta haife ni, ta kula da tarbiyata har na harce Qur'ani, yanzu kuma ni ne limamin wannan garin gaba ɗaya. Yace Allahu akbar kabira. Yace yaro ni ne babanka, eh ni ne wannan. Kaga ta taka rawar azo a gani. Ga jama'a, duk wani malami a duniya da ya shahara, idan ka binciki tarihinsa zaka iske cewa min wara'ihi imra'atun, baya gare sa akwai matar ta tsayu ta ba sa gudunmuwa a rayuwa. Mujira al-Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal malami ne a musulunci, shine ake kira da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk yana ga malami Imam Malik ne, malami ne wanda ya shahara a gun karatun ai sanin fiqhu da kuma hararo ma'anoni na alqur'ani mai girma da kuma aqida. Babban malami ne a duniya. Imam Ahmad, mahaifiyarsa lokacin da babansa ya rasu ya taso marayi, da aka taso marayi ya taso, amma da yake mahaifiyar ta san abin da take yi, ta hakula tarbiyyarsa, ta ba sa gudunmuwa har ya zama to duk duniya yanzu da an ce al-mazahibul arba'a sai a ce al-Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga masa ta yi tsaye gun tarbiyyantar da shi har ya zamanto wani abu a duniya. Ba shi ba, al-Imam Malik ibn Anas shi ma ya taso marayi, shi da shekara 7 ya harci Qur'ani wajen mahaifiyarsa. Shekara 7 ya hadace Qur'ani wajen mamarsa. Amma yanzu mu in aka tambaya shekara 7 danki wace waƙoƙi za a tambaya, wani waƙoƙi ya haddace? Ba dai Qur'ani, wani waƙoƙi ya haddace? Ba haka ba ne jama'a, magana ta gaskiya. Saboda kina yawan sauraron waƙar shi ma ai ya dan sanya dan ya dan cashe, in yana kuka Qur'anin bai sanya yayi shiru. Abinda zai sa ya nutsu shine a sanya masa waƙa, sai ya dan riƙe sallah da tattakawa yana dan jujjuyawa. Kakin ajima kuma yana tasowa yana girma da manya ciyar munafici yayi tasiri a zuciyarsa. Al-Imam Shafi'i shi ma malami ne a cikin addinin musulunci, yana da shekara shi ma kusan 8 ko 10 ya harci Alqur'ani mai girma gun mamarsa. Ya taso maraye, shi ma maraye ya taso, maraye aka aihe sa. Mamarsa ta bashi gudunmuwa kware daga wajen karatu. Wata rana zai fita zai tai garin Madina wajen karatu daga garin Makka. Sai ta zauna da shi take ce masa ya kai dana, tace ina son kai min wani alkawali guda a rayuwa.
Duk rintsi, duk wuya, kakka yi ƙarya, kakka ma kowa ƙarya a duniya. Yace mama, na miki wannan alkawali, har na mutu ba zan yi ƙarya ba da ikon Allah subhanahu wataala. Ya kama hanya zai je makaranta, wanda a shekara 20 garin Makka an yarda ya ba da fatawa. Ina shekara afan shekara 17, yana shekara 17 an yarda garin Makka yayi fatawa. Yana saman hanya sai 'yan fashi da makami suka tare su cikin ayari tare da al'umma. Sai aka ce a caje kowa, duk abin da ke gare ka a amshi. Aka amshe komi da kowa. To dake shi yaro ne ƙarami, sai aka ce shi koma dai kote, ba a tsammanin a samu komi gare sa. To sai wani dan fashi ya biyo gun, sai ya ce, "Yaro, kai yaro, ana samun kuɗi gare ka?" Sai ce, "Kwari daga sai akwai kuɗi." Sai dan fashin ya lalibe shi, bai samu komi ba. Sai ya ce ya kakka so kare na mai da hankali. Sai ya shi ya zo da shi wajen ogan ɗan fashi. Sai ya ce, "Oga, wannan fa yaron an caje kowa, kuma duk abin da ke gun kowa mun karɓe. Wannan yaro shine ƙarami a cikin su, kuma mun tambaye shi akwai kuɗi, ya ce eh kuɗi akwai kuɗi, kuma mun lalaba akwai kuɗi gun, sai ba ga kuɗin ba." Sai ogan ya kira, sai ce, "Zo yaro." Sai ce, "Yaro, akwai kuɗi?" Yace, "Kware da gaske." Yace, "Ina suke?" To can cikin wannan sako kwagiri sai ya fido kuɗin, sai ya mika masa, ya ce ga kuɗin. Sai shugaban ƴan fashin ya ce masa, "Baka san ko musu waye ba?" Yace, "Na sani." Yace, "Musu waye?" Yace, "Ƴan fashi ne." "To me yasa kuma ka fido kuɗin ka bayan ka san ɗan fashi ne, kuma mun lalaba mu gansu ba?" Sai ya ce, "Kafin na fito daga gida mun yi wata magana da mahaifiyata cewa har na mutu ba zan yi ƙarya ba a rayuwata." Yace, "Wallahi ba zan yi ƙarya ba." Sai ya ce, Kai yanzu ƙaramin yaro ka san alkawali?" Yace, "Mu yanzu ga mu nan jibga jibga da mu muna aikin da Allah ya haranta." Yace wa ƴan fashi, "Kai ku saurara, ni fa wannan yaron ya min wa'azi, wallahi daga zuna na fashi da makami, na tuba, na musulunta." Yace, "Ku ba suka ce oga tun daga musu da mu ma mun bi." Yace, "Kowa a mai da mai kaya ne." Kaga mace ce ta shuka wannan alkhairin a duniya. Mace ta shuka wannan alkhairin a duniya. Ɗan uwa, sai gaba ta kusan ta ƙarshe, shine abin da ya shafi ita tarbiyyar. Tarbiyya ana ba yaro tarbiyya ne a bangarori guda biyu. Bangaren farin, tun kafin a haifi yaro, tun gabanin a haifi yaro ana tarbiyyantar da shi. Kake tunanin wai sai kin haifu zaki fara tunanin ya zaki tarbiyyantar. Kin yi saki da kashi 35 na tarbiyyan yaronki. Ana tarbiyyantarwa ne tun gabanin a haihu. Abu na farin tarbiyyar yaro kafin a haihe sa shine ki yi ƙoƙari ki nema ma diyanki uba na gari. Kun ji abin da na faɗa? Ki nema ma diyanki uba na gari. In namiji ne kuma ya nema ma uwar diyansa uwa ta gari. Abu Aswad Du'ali rahimahullahu ta'ala, daga cikin sahabban al-Imam Ali radiyallahu anhu warda, ya zauna da diyansa yana musu nasiha, ya ce, "Ya ku diyana, na tarbiyyanta da ku kafin na haife ku, kuma na tarbiyyanta da ku bayan na haife ku." Suka ce, "Baba, ka tarbiyyanta da mutum kafin a haihe mu, ana mutum tarbiyya tun kafin a haihe shi?" Yace, "Kware da gaske, li'anni ikhtartu lakum umma salihah." Yace, "Saboda na tsaya na natsu da kyau, na zaɓi muku uwa ta gari." Yace, "Na tsaya na zaɓar muku uwa ta gari." Daga tun ranar gini ranar zane kake je ki auro kanki mashayi, Allah ya sauwake ya kiyaye a samu matsala, domin yana da wuya gaskiya yake su yi tarbiyya irin yadda ake da buƙata. To in za a aura sai a dibi wanda ke da addini da kuma yana da rihin asiri, yana da sana'a. To kullum ina faɗa cewa ba a ba mutumin da baya da sana'a aure, kuskure ne a musulunci. Sannan kuma in za a duba, to a dubi addininsa, aqidarsa. Ba yana musulmi ba, a'a, yana musulmi, wace aqida yake akai? Eh, wace aqida yake akai? Sabanin irin yadda muke ganin zamani yana tafiya, Allah ya sauwake shi, da yanzu idan ka zo tambayar auren yariya, to akwai masu sa idanu daga waje a gano a mota kake ko kuma a mashin. Motar ma wace iri ce, Corolla ce ko kuma Benz ce ko kuma Lexus ce, V ce, ana kalla.
In ka zo kuma ana dubin suturarka da ka zo da ita, shadda ce ko kuma yadi ne, shadda ma premier ce ko deuxième ce, duk ana sa idanu akai ko ba haka ba ne? Ka san mata da sa idanu, billahi duk ana sa idanu, kana ganin su gaba ba sa komi, ana lura da komi. Sai ka ai mijin wance kai dai ga ran dai miskini fakiri na, ana ganowa. To wannan ba shi ba ne abun lura, ana dubin waye zai taimaka mata gun su tarbi, su kawo al'umma nagartacciya, su kawo al'umma nagartacciya. Abu na gaba shine azkaru lailatul zifaf, daren tarewa. Idan aka zo wajen biki, daga cikin abin da ke sa a samu tarbiya to shine nisata dukkanin wani bid'a da sabon Allah a cikin auratayya. Mu yanzu auratayya mu sai dai kawai mu roki Allah ya kawo sauƙin al'amari, amma irin yadda ake bikin aure a ƙasar nan ko wallahi alazim ko zamanin Fir'auna ba iskancin da ake yi ba a yanzu. Yadda ake yin abubuwa na sabo nan ya ga ce bid'a, ana kuna kiran su da bid'a, dan wannan ba bid'a ba ne cikin addini, ba bid'a ba ne. Sabon Allah ake, bid'a daban, sabon Allah daban. Eh, bid'a da shi bid'a shine kai ƙari cikin addini, shi kuma sabon Allah abin da Allah ya haranta ne ake yi. To yanzu irin yadda ake saban Allah a wajen bikukuwan mu, ina tabbatar muku wallahi alazim ko zamanin Fir'auna ba yi abin da ake yi ba a yanzu. Kaga iske yanzu aure wa za a yi aran ma aure guda haika iske uniform sun kai takwas, uniform sun kai takwas, Malam Jabir, na damun arme da bare da za a daura aure. Kuma ina mata ina zuwa damun aure, ina mata ina zuwa damun aure? A wace shari'a ce, a wace addini ne kace ma za su je damun aure? Maza aka ce su zo damun aure, shedu kuma mutum biya ka daura aure sun wadatar. Amma yanzu in aka ce ana damun aure, kaga an yo an shayo shiri da hadda uwar ango mata ta kure a daka, rannan hijabi ba a gane shi, an lago wani dan mayahi, an ɗauko wata yar jaka, kuma za a yi wankan, misalin wankan rose misali, sai a hito wannan shadda ce ta damun arme. To kuma in an tahi an jima, akwai da rana akwai me yake da suna, akwai leshi da atamfata ta uniform ta biki. Da dare kuma akwai ka wasu kakin aure akwai na fatin kauye a Malam Jabir. Eh, ana na fatin Allah ya kamata kauyawa su yi zanga zanga su kai ƙarar mutane wajen gwamnati. Ya an ci mutuncin su wallahi. Eh, wannan cin mutunci ne. Eh, wannan cin mutunci ne. Kuma wai fatin kauye da zaka iske ƴan mata za su ga yariya budurwa da ita ta fito babu hijabi, duk surar jikinta da fili, wai miye? Wai fatin kauye ake yi, tana cikin tsinuwar Allah. Allah ya sauke. Rakiyar amarya ma yanzu har da rakiyar amarya shi ma sai an yi. Akwai tufafi da ake shi ma na rakiyar amarya. Kuma akwai wani kahirci da ya shigo wata 4 da suka wuce bayan nan, ko birar shi ko wace ce, wani birar da shi ma abukanan amarya da ita sai su taru Alaramma, sai a zo da wani ket sama. Wannan yahudanci ne da arnanci. Wannan yahudanci ki taka wa ki birki ki ce ayi musulunci sunna kawai. Wannan shi zai taimaka wa a samu yaran nagartattu nan gaba. Amma kun zo kun shuka tsiya a baya tun kakin auren ku, taya kuma za a samu diya masu albarka? Yana da wuya, yana da wuya. Allah ya kare mu. To kuma idan aka zo daren auren, idan aka zo kuma wani abu da ake yi shine sai a zo a bata lokaci wajen yi ma yariya mai kuma ba ta sallar magariba. Duk galibin amare ba sa sallar magariba, har da isha ko ba sa yi. Ba haka ba ne? In Allah ya sa mijin bai da addini, to shikenan ba kawai ta sharan nan ba zai tambaye ta ba ta yi sallah ko ba ta yi ba. Ba haka ba ne? Allah ya sauwake. An zo an yi addu'a, an jujjuye mutane sun zama to wasu birarra. Allah ya sauwake. Abu na gaba, idan aka zo akwai addu'a da ake yi wajen angoye wa amarya. Shi ba in bai karantu ba sai ga an kwaba, zai kama kanta ya mata addu'a: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Haka addu'a wajen kwanciya, annabin Allah ya ce duk wanda ya zo zai kwanta da iyalinsa sai ya ce: "Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana." Annabin Allah ya ce Allah zai kare in wannan kwanciyar Allah ya kaddara za a samu dan da, to Allah zai kare su daga sharrin shaytan. Kaga duka wannan akwai buƙatar sai tarbiyantarwa ne kafin a yaro ko. To kuma sai abu na gaba shine roƙon Allah, Allah ya baku zuriya ta gari. Eh, annabawan Allah zaka ga da mutane na kirki suna roƙon Allah ya ba su zuriya ta gari tun gabanin su aihu, tun gabanin mutun ya haihu yake roƙon Allah: "Ya Allah, in zaka bani da, Allah ka bani." Misali, Ya Allah ka bani da hafizin alqur'ani, mai fahimtar addini, mai biyayya ga uwaye, mai kaza, mai dabi'u kaza. Ki roki Allah. Yau Allah yana jin, yana son ya ga mutum yana roƙon sa. To sai ki roki Allah, ki dage da yin addu'a. Duk kika sujuda ki roki amma kanki Allah ya baki zuriya nagartacciya. To kuma sai tarbiya bayan an aihu a gurguje. Tarbiya bayan an aihu ababe ne mu takaita su akan abu guda 15. Mallam Jabir, sauran minti nawa? Lokaci yayi? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. A gurguje abu da zan faɗa a nan, idan aka haifi yaro akwai kiran sallah da ake masa, akuya ta dama. Ana masa kiran sallah. A sannan kuma a zabar masa dan da nagartacce, a suna nagartacce. Wannan bigirin na zaɓin suna da yawa kuna kuskure. So da yawa ina cewa maza su daina barin mata suna sa sunaye, saboda galiban su sunayen mata da kaji mace ta ce a sa ma yaro suna kaza, to in ba Allah ya tsare ba sai ka ganin cikin arewa ne ta ga sunan ana wata jaruma ce ta film da wannan sunan, sai a doka a sa maka kai sunan jaruma ɗan iska, a damar sunan dan ga gun. Ai suna yana biyar mai shi ba, suna yana biyar mai shi. Da haka in zaki sa suna, to ki dibo sunan mutanen kirki yake sanya ma dan danki. Kai ka dibo suna nagartacce, amma ku raba kanku da samu diyanku sunayen ƴan fina-finan Hausa. Wallahi ni na ga wanda aka ta wani rikici da aka tadda, sai da aka tabo ni. Wai wata ce ta haihu, ta da mai tana rikici ce sai an sa ma yaro suna Zera, yariya Zera. Lace ita waga Zera, ita waga Zera wace ta wani sai suna wani film ne. Nace to Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Allah yanzu wata ita ma tace ita kuma azara za a sa, sai a mira ta azzara. Wallahi kaga wannan kuskure ne. Saka in za a sanya suna, a dinga sa suna na kirki, a dinga sa suna na nagari. Abana na gaba shine al'aqiqa wajen sunan shi karan kansa. A yanka ma yaro rago ranar 7, sannan kuma a raba kanku da sabon Allah wajen sunan. Yanzu wajen suna akwai wani abu da ya fito musamman cikin wannan gari, Allah ya kasa sauƙin al'amari, shine rasuna ana wani kidin ƙwariya. Sai ga mata, manyan mata, ko ce ta aje hijabi je kote an shiga ana kowace tana nuna cewa mijinta ashe sakare ne, bai saki da ki da ci da ta ba. Idan ma abun da yake karanta kenan, wai ta ci ta koshi, ta shiga cikin hili ana rawa ana jujjuyawa. Abun da kike karantawa shine wai jama'a ku kalli matar sakare, matar wawa. Shine karatun kawai wallahi. Shine karatun. Allah ya sauwake. Musulunci shi ya kada da aiki, ya ba da damar aiki din ƙwarya, amma ba ta wannan sigar, ba a rawa, ba a jujjuya, har ma na ga ga ana filme, wai ana wai a'a nishadi ne abun kwana ɗaya. To ke abun kwana ɗaya kina juya sai kika huce cikin juyawa zuwa lahira, da kike tsammani za ta kasance ga take? Dan Allah kina cikin jujjuyawar sai kika juya, aka juya da ke zuwa lahira. Na nace da Allah za a juya da ke cikin wutar jahannama. Allah ya sauwake. Abu na gaba, sanya ma yara, tusa musu aqida cikin zuciya tun suna kanana. Ki sanya musu su gano waye Allah. Ki sa ma danki ya san waye Allah tun yana yaro ƙarami, tun ya fara magana ki tambaye shi man rabbuka, ce rabbi Allah, ma dinuka, al-islam, man nabiyuka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dasturuka, ya ce maka alqur'ani. Amma mu yanzu yaran mu suna tasowa da yara su da waƙa suke tashi. Yanzu akwai zace mala akwai matsala, nace ya akai? Ce danta yanzu da yake fara magana, amma ya fara baba ai ne ai ne. Nace ku kuka ja kanku, kuka ja kanku. Allah ya sauwake. Zaka a sanya ma yara aqida su san waye Allah, kuma ki nuna masa girman Allah, cewa da ke da shi duka bayun Allah ne, kuma Allah ya halice ku. Abu na gaba, karantar da yara ɗabi'u nagartattu. Ki sanya ma yaran ki gaskiya, ki nuna masa gaskiya da girmama manya, da girmama makota, da son ƴan uwansa, da son abokanansa, da tausayin bayun Allah, da yawaita sadaka. Ki misali danki zai je masallaci, sai ki ɗauki dala 20 ki ba su, ki ce in ka je ka sanya cikin keskin masallaci ke sadaka. Wallahi ku ji da kyau, kristoci, krista in za su tafi coci duk raddi mashko suna tahiya da sadaka, ana ba yara sadaka su je su dinga sanyawa a asusun masallaci. Amma mu yanzu sun gama dan bara in zaki bashi abinci sai wanda aka ce aka sanya mu hannu aka dame babu mai son sa, Sai a doka a mika masa, sai ya taso da rewa. Kin saba ma danki da kyauta tun shi na dan ƙarami. Abu na gaba, sanya musu kuma ladubba na addini, irin in za a cin abinci yaro ya wanke hannunsa ya ci gabansa, yayi basmala, in zai sa takalmi ya sa kafar dama, in zai fidda ya hidda da hagu, in zai shiga salanga ya fara da kafa kaza, yayi addu'a, in zai kwanta barci ya kwanta ɓangare kaza, yayi arwalla. Duk nuna masa wa'annan dabi'un, sai ya taso a cikin dabi'u nagartattu, halaye na kirki. Sannan kuma in zaki fi da shi, ki dinga fira da shi da maganganu wanda zai iya fahimta. Kake zaman to kina gayin zage-zage. Wani malami yake cewa an kai masa wani dalibi a makaranta wanda ke da uban zage, duk wanda ji zagin sa sai ya liƙe kunne, saboda yaron zage gare sa. Har ɗalibai ƴan uwan sun fara koya daga gunsa, sai uwaye su kawo ƙarar ɗiyan suna sun koyi zagi fa, kuma a makaranta su koya. Sai aka binciki yaro kaza ke koya musu, sai aka ce to ya za a yi? Wata ran daga cikin malaman ya biyo ta gidansu, sai ya ji uwarsa daga can waje tana yi masa wani zage, ce can ya koya, e can ya koya. Ashe in zaki masa magana, in yayi wani abu, in wani abu ya faru, kice masha Allah. Amma wani abu ya faru sai ki kuwa, shi ma sai ya ta kuwa, ta kuwa gaba ɗaya. Allah ya sauke. Haka zaki ki dinga masa, in yayi wani abu barki ce kai jazakallahu khairan, barakallahu fik, ki masa addu'a, zai ji daɗi kuma zai dabi'antu da wannan ababen a rayuwa ko. Sannan kuma ki sa ma danki san alqur'ani da ƙoƙarin haddace qur'ani. Kowace cikin ku tayi ƙoƙari, ko baki haddace ba, danki ya haddace, danki ya zamto ya san wani abu cikin alqur'ani mai girma. Abu na tara, ki zamanto abun koyi gare sa. Ki sa duk mace a cikin nan ta sanya a kunna cewa ita fa fitila ce wa gun ƴaƴanta, diyanta suna kokoyar rayuwarta ne. Idan yake taga kina ci ma uban su mutunci a gaban su, ba shakka za ta ci mijinta mutunci wallahi. Allah ya kare mu. Abu na gaba, sannan kuma kar ku daina rena shekarun ƴaƴanku, kina cewa yaro ƙarami ne. Akwai abin da ko faɗa zaki ko kire mai gida, dan ana zanyi ko kuma ba a rabuwa da sai an mutu ana yi, ana dan rikici. To ko rikici za a yi in akwai yara, to a bari sai an tada su, sai ki aika su duk a tada su. Kai wani je gidan wancan, kai wani sai sun fita gaba da liƙe kowa, sai ku rikicin ke da shi. Amma yin rikici gaban yaran yana sanya su tsani ubansu, yana jayo su rena mahaifiyarsu, saboda da baya son abin da zai taɓi mahaifiyarsa a rayuwa. Kun fahimci wannan karatun? Allah ya dacar da mu. Sannan kuma abu na gaba, duk wani abu da yake na sabo ne mun satar da shi. Irin kun ga telan nan ko kun ga wannan telar ta musibar, wallahi kowanne yayi deko dekin arewa da tauraruwa, dan ba su tauraro komai sai sharri. Ba abun sun lalata yara gaba ɗaya. Allah ya sauwake. Sai kai iske yara ba alaqal arama an shiga kalasu ana kur, kaga ana labarin kawana tasin a kalas, ana labarin labari na waila, ana ba da labari na. Ba su gano labarin ba shine wallahi labarin gaba ɗaya cikin alqur'ani mai girma, kuma za a ba su labari gaba ranar tashin alkiyama. Sannan kuma kowanne ya dinga zama da diyansa yana jin ra'ayinsa. Ki tambaye danki, me ra'ayinka, me kake so ran nan gaba? Ce ni ma ina son in zamanto jami'an tsaro, ni likita nake so in zamanto, ni kaza. To wani kiga ya ɗauki abin da bai kamata da shi ba, sai ki canza masa tunani kuma ki taimaka masa za su zamanto wannan abu, ki dora su akan tafarki na gari. Sannan kuma a dinga yin adalci tsakanin yara. Ki daina nuna fifiko cewa wane ya fi diyanki. Cikin diyanki daina zabar wani kina gurin kamar duk ya fi su. Zai sanya ƴan uwansu dinga kayamarsa, suna ganin sa kamar ai wannan ya faru da Annabi Yusuf ko? Mun san wannan tarihin ba sai mun maimaita ba. Ashe ki dinga kwatanta adalci tsakanin diyanki, dukan su guda ne, matsayin su ɗaya, duka ƴaƴanki ne. Fifita ɗaya daga cikin su yana sanya wani ya ji cewa kamar ba kya son sa da makamancin wannan. Sannan kuma abu na kusan na ƙarshe shine kada ku sa gaggawa cewa dole sai yaron ki ya gyaro a yanzu. Ka ku yi wannan abun far'eta mataki mataki ne, ki dinga bi mataki mataki na rayuwa, mataki mataki na rayuwa. Abu na ƙarshe ƴan uwa shine sanya idanu da lura suwaye abokan ƴaƴanku. Sanya idanu da lura akan suwaye abokanan ƴaƴanku. Kowace ta san waye abuke diyarta, wace ɗabi'u take da su, wani hali take da su. Da kika ga tala ba diya wace, to ki raba gari, ki raba musu hayya. So diyawa aboki yake tasiri akan abokinsa. To kuma babu lokaci da za mu kawo misalan duka waɗannan ababe, mun so mu liƙe da kissan Luqman shi da dan irin yadda ya karanta da dan sa waɗannan ababe guda 15 sun fito cikin tarihin Luqman al-Hakim.
Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Anan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kuma wannan tarbiya da muke ta fama mu ga mun kawo agaji, to Allah ya agaza muna. Wallahi alazim, akwai matsalar tarbiya ƙwarai da gaske. Abun bai ƙara tada min da hankali ba sai wannan sallar da aka yi ko irin kaga yadda da Allah zai kaddara maka kaje bakin take da suna bakin ɗan raƙumma, kaga da ƴan mata da samari suka fita a cikin daji, to sai kai tambayar kanka, wai tsakani da Allah ko tawa garin musulmi ne ko garin arnawa? Kaga yariya iyar musulmi da su uwarta musulma ubanta musulmi, amma tayi wata shiga. Ke na farko baki san tufafin ta tafi da su ba, daman shi saurayin shi ya saya mata, kin barta ka kawai saka ga ya saya mata kayan, ya mata kayan sallah, ai dole a je picnic. Kuma daga picnic fa wata pic za a yi, kuma daga can Allah ya sauwake. Daga nan kuma rayuwar take ta salwanta, ta lalace. Allah ya kare mu, ya kare mu ƴaƴanmu, ya tsare mu, ya tsare mana zuriyar mu, ya kawo mana agaji a tarbiyar ƴaƴanmu. Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya kai mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya kai mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Allah, ƴaƴanmu ka ga mun, ka ga su, ka ga halin da muke ciki. Allah, muna buƙatar agajinka. Ya Allah, ka taimake mu gun tarbiyyar da su tarbiyya ta gari. Allah, ka agaza muna akan samun tarbiyya nagartacciya a gunsu. Allah, ka tsare mu da su da bandarewa kan hanya as-siratul mustaqim. Ya Allah, ka tsare mana suka kare mana mutuncin mu da nasu baki ɗaya. Allah, ka sanya mu wanye lafiya, ka tara mu da su gaba ɗaya a cikin aljanna. Ƴan uwa suka yi ƙoƙarin tara wannan karatu, wannan hada daurar, wannan muhadarar, Allah ya saka wa su da alkhairi. Kuma wannan tafiyar tasu Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara hada hankulan su. Bukatun mu da nasu da alkhairi Allah ya biya muna baki ɗaya. Duk mai wata buƙata a nan Allah ya biya mata bukatun mu, bukatarta. Allah ya iya mana abin da ba ma iya wa kawunan mu. Wannan masallacin wanda ya gina su, muna addu'a Allah ya cika sai ya gafarta masa. Allah ya tara mu alada baki ɗaya. Abin da muka karanta baki ɗaya Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.